Kallo. Kuma dama masu iya magana sun ce inda ranka ka sha kallo. An samu wata ƙaramar yarinya mai shekara 10 a duniya, mai suna Tagbo, da ta haihu a jihar Benue, yankin arewa ta tsakiya a Najeriya. Rahoton da jaridar Daily Trust ta rawaito, yarinyar ta haihu ne a wani babban asibitin garin Makurdi, kamar yadda wani mutum mai suna Kurug ya tabbatar, wanda yake shi da wasu mutane ne suka kai yarinyar asibiti. Bayan na samu labarin naƙudar yarinyar, sai muka tafi da wasu mutane zuwa babban asibitin gwamnatin Makurdi, inda muka nemi su ba mu izini mu ɗauke ta daga nan, sai muka kai ta asibitin Foundation da ke garin na Makurdi domin samun isasshiyar kulawa. Da misalin ƙarfe 1 na dare muka ɗauke ta daga babban asibitin gwamnati zuwa asibitin Foundation. Duka-duka bai wuce awa 1 da kai ta asibitin ba ta haihu, inda ta haifi jaririya mace wanda nauyinta ya kai kilo 2.5 bayan an yi mata tiyata, in ji shi. Dole ta sanya aka yi ma yarinyar tiyata sakamakon ƙugunta sun yi kaɗan ta haihu da su, don haka ta shiga cikin mawuyacin hali yayin da naƙuda ta kama ta. Sai dai har yanzu ba a san wane ne ya ɗirka mata wannan ciki ba, wato har yanzu ba a san wane ne ya ɗirka wa wannan ƙaramar yarinya ciki ba. Sakamakon cewa marainiya ce kuma faɗe aka yi mata a sansanin 'yan gudun hijira da ke jihar Benue inda take rayuwarta. To Allah ya kyauta. Ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mun gode.